Ɗin. Ku fara dubawa daga can sama, za ku ga batirin mu aƙalla bai kai 30% ba, wato kaso kenan 30 cikin 100 shine adadin batiri namu. Kun ga ba full bane. To amma bari ku ga, a lokacin da muka taɓa wajen enable demo mode, muka taɓa show demo mode, za ku ga batirin mu gashi nan ya cika, ya nuna mana full. Assalamu alaikum. Akwai abubuwa da yawa da idan aka gaya ma cewa wayarka da kake amfani da ita zaka iya yi da su, za ka yi mamaki ko kuma kai shakkar yin wannan abin. To amma matuƙar ka san yadda za ka yi amfani da wayar taka, kawai yawanci settings ne wanda za ka yi amfani da su ka yi wannan abin da kake tunani kamar ba zai yiwu ba. Kuma a wannan bidiyon mun kawo muku yadda za ku yi amfani da setting na wayar ku ba tare da amfani da wasu application na daban ba. Wayar ko da a low ta nuna muku, ko kuma ya yi half ne batirin naku, ko kuma ya zuƙe, za ku cika ta nan take kuma ba tare da kun jona mata caji ko kuma kun caja ta ba. Kawai setting ne za ku yi amfani da shi a wayar taku domin ku cika wannan batirin na wayar taku kuma ya nuna muku full. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon ku danna mana wannan alamar jan rubutun, wato subscribe, kuma ku taɓa ƙararrawar nan, sai ku zaɓi all ta yadda za ku dinga samun sanarwa ta duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Abu na farko da za ka yi shine ka je cikin setting na, kana shiga cikin setting na wayarka, sai ka je guri da aka rubuta my phone, kamar yadda yake a nawa kenan. Kana shiga my phone, za ka ga guri da aka rubuta build number. Wannan mun saba kawo muku shi. Gurin nan build number shine inda za ka mayar da wayarka developer option zai fito a cikinta. Kawai yanda za ka yi, idan kai da baka taɓa gun nan ba, ka mai da wayar naka na developer option, to za ka taɓa gun ne kamar yadda muke taɓawa a haka da bakwai. Zai nuna ma gun "You are now a developer." Bayan ya nuna ma, to sai ka fito daga wannan gun. Kana fitowa a cikin dai setting ɗin naka, kawai back za ka yi, sai ka je daga can ƙasa wurin da aka rubuta system. Kana shiga system, zaka ga buɗe wanda a da in baka taɓa wannan gun developer option ɗin ba ko build number ɗin in baka taɓa shi so bakwai ba, ba zai nuna ma developer option wannan zaɓin na ƙarshe a cikin system setting naka ba. To da ya nuna ma, sai ka shiga cikin wannan developer options ɗin. Amma wannan developer option ɗin, kamar yadda muke gaya muku, sensitive guri ne, guri ne wanda ƙaramin mistake in kai zai hargitsa ma wayarka, wanda za ta iya kaiwa ga gaba ɗaya wayar ma sai dai ka siyar da ita. Don haka idan muka nuna muku abu wanda za ku yi option, to kawai iya wannan gun da muka nuna muku shi ya kamata kawai ku yi amfani da shi, kada ku je ku taɓo wani gun wanda zai bawa wayar ku matsala. Sai ka je daga ƙasa na shi wannan gurin settings ɗin ko kuma options ɗin, sai ka zaɓo inda aka rubuta select UI demo mode ko system UI demo mode. Gashi nan kamar yadda muka shiga, ga wasu zaɓuka nan ko kuma wasu biyu. Na farko enable demo mode, na biyu show demo mode. Amma kuma kafin mu taɓa wannan settings ɗin ko options ɗin, ku fara dubawa daga can sama, za ku ga batirin mu aƙalla bai kai 30% ba, wato kaso kenan 30 cikin 100 shine adadin batiri namu. Kun ga ba full bane. To amma bari ku ga, a lokacin da muka taɓa wajen enable demo mode, muka taɓa show demo mode, za ku ga batirin mu gashi nan ya cika, ya nuna mana full. So kun ga idan kuma muka kashe wannan option ɗin, za ku ga batirin mu ya dawo a yanda yake. Idan muka kuma kunnawa, za ku ga ya nuna mana full. So kun ga wannan hanya ce kenan mai sauƙi da batirinka ko kuma wayarka idan da ta nuna low ko kuma a'a bai cika bane batirinka, za ka iya amfani da wannan hanyar kawai ka nuna irin batirinka ya cika. Amma ba wai yana nufin cewa batirin naka ya cika ba sai ka caja shi bane, a'a, wannan kamar demo ne haka wanda kai amfani da shi, ko wata dabara ce da kai amfani da shi ka nuna irin batirin wayarka ya cika. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon kun ji daɗin sa, kuma ku danna mana alamar subscribe, kuma ku danna like. Sai mun haɗa bidiyo namu na gaba. Mun gode.